Tuni kwamitin da gwamnatin jihar ta kafa ya fara aiki gadan-gadan, ganin abu ne da ya shafi cin zarafin al'umma, domin warware matsalar da ake fuskanta. Honorable Aliyu Laura Shargalle shine kwamishinan wasannin jihar kuma shugaban kwamitin da aka ɗora ma alhakin yin binciken, ya yi ma DW ƙarin bayanin aikin kwamitin.
Gwamnati ta umarce mu cewa mu duba wannan ƙorafe-ƙorafe, musamman akwai bidiyoyi waɗanda suka ta viral a social media wanda wasu na zargin cewa an ci zarafin wasu, domin a tantance sahihancinsu. Na biyu, akwai sunayen mutane waɗanda suka yi ƙorafi cewa an ci mutuncinsu. Wasu za mu taka mu ji inda suke, wasu kuma za mu gayyace su mu yi bincike mu tantance. Sai abu na uku, akwai shilo ita dokar da ta kafa ita wannan hukuma ta Hisba. Gwamnati ta ba mu dama mu sake komawa mu binciki ita wannan doka, mu duba ta domin a ba da shawarwari. Abu na huɗu, an ba shi wannan kwamiti dama ya fito da wasu hanyoyi waɗanda za su inganta shi aikin ita wannan hukuma ta Hisba.
Al'ummar jihar Katsina da ma ƙungiyoyin fararen hula na ci gaba da martani tun bayan kafa kwamitin da zai binciki zargin ƙorafe-ƙorafen cin zarafin al'umma da ake yi ma hukumar Hizba a jihar Katsina. Kwamar Jamilu Aliyu Charanchi shine shugaban ƙungiyar mutanen arewacin Najeriya.
Wannan abu ne na jin daɗi saboda yana gwada maka cewa ita gwamnati ta damu da kukan al'umma, kuma al'ummar da suka koka ta saurare su. Ita kanta hukumar Hizba doka ce ta kafa ta, kuma an kafa ta ne domin inganta rayuwar al'umma. To muddin ya kasance kuma al'umma ba sa jin daɗin irin abubuwan da ke faruwa, ma damar ba wasu ɓata gari ba ne za su laɓe domin su ga cewa sun musguna ma ita hukumar, to wannan abu ne mai kyau. Shi kuma kwamiti, abin da ya rage gare shi, kwamiti su tsaya su yi aikin su tsakanin su ga Allah, su hidda son zuciya, su hidda siyasa, su hidda komai, su tsaya su kalli al'ummar jihar Katsina, kuma su kalli dalilin da yasa aka kawo ita kanta wannan hukuma ta Hisba.
Sai dai dama tun farko akwai mutane irin su Lukman Umar Kankiya da suka yi adawa da kafa hukumar, inda suka yi zargin cewar aikinta zai takaita ne ga talakawa masu ƙaramin ƙarfi, kuma yana daga cikin masu zargin hukumar da yin ba daidai ba.
A ƙasa irin ta Najeriya da talaka ke fama da matsaloli daban-daban, a matsalolin rashin tsaro, matsalolin talauci da rashin aikin yi, ba ruwa, ba wuta. To a wannan ƙasa kuma da ɗan 'yancin da talaka yake shaƙa, a zo a kafa wata hukuma da za ta takura mashi, ni a gani na bai kamata ba. To gashi ba a je ko ina ba, ita wannan hukumar Hizba daga kafa ta zuwa yanzu an zarge ta da kashe mutum, an zarge ta da ƙoƙarin hana mutane sana'a da rusa tarurruka da takurawa, wanda duka in ka diba za ka ga aikin ta ya takaita ne a talaka. Kan wannan ma ina kira ga mai girma gwamna da kada a ga abu ne da ya shafi addini a kau da kai. Idan wannan kwamiti sun yi abin da ya kamata, lallai a ɗauki mataki kan wannan hukuma.
Hukumar Hizbar dai ta sha musanta irin waɗannan zarge-zarge da ake mata, kuma game da wannan kwamiti da aka kafa, hukumar ta ce har yanzu bata samu wani bayani ba a hukumance, illa kawai tana gani a kafafen sada zumunta. Yanzu dai abin da al'umma suke jira shine su ga rahoton binciken kwamitin da kuma matakin da gwamnati za ta ɗauka.